Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai isha'i su Sana suka fito, lokacin har Dadi da Abbu da Abban Sana da Mama sun zo har ma Momi. Amma abin mamaki babu Momin Lubna da Lubna har lokacin bai farka ba. Suna shirin tafiya Cucu ta yi sallama hannunta cike da kayan dubiya. Ta sunkuya har ƙasa ta gaishe su, suka amsa cike da jin daɗi. Nan suka zauna an ɗan taɓa hira, kowannensu ya yi shirin komawa gida. Shuɗewar awanni 4. Safiya na zaune tana tunanin rashin farkawar Sadiq, tsoronta ɗaya kar ya rasa ransa a sanadinta. Ta miƙe a hankali ta ƙarasa ta zuba masa ido kamar ya yi magana. Mutum har mutum amma ba ya iya motsawa. Ƙwalla ta taru a idonta ta kama hannunsa tana maganganu kamar wata zautacciya. Sadiq, don Allah kar ka bar ni a lokacin da na fi buƙatar ka. Sai ta ɗaura kanta a kan ƙirjinsa wai ko za ta ji bugun numfashinsa. Sadiq wanda ya farka a lokacin yake jinsa kamar a mafarki. Yau ga shi ga Safiya. Sai ya kai hannu yana shafar kanta. Cikin sauri ta ɗago, ai kuwa suna haɗa ido kukanta ya ƙaru amma sautinsa ya sauya. Wannan kukan murna ne, sai ta juya za ta karɓe hannunta, ya girgiza kai. Please Sadiq, dakta zan kira. A'a, in sake ki ki sake guduwa, ba zan kuma maimaita kuskurena ba Safiya. Sai ta ƙyale shi suka tsira wa juna idanu, tafi suka ji a bayansu, rap rap rap, wonderful. Suna juyawa suka haɗa ido da likita yana murmushi, wato ke ce magani kika bar ni ina ta bulayin neman magani ko? Sinne kai ta yi ƙasa, dama ina shirin zuwa kiranka ne dakta. Wane dakta? Ga likitan likitoci a nan. Dariya suka yi baki ɗayansu, ya sake auna shi, masha Allah komai normal, wato har fuska aka gyara ma ko? Ya yi abokina. Dakta ka fa sa min ido. Dariya ya fice waje, Safiya ta samu kan kujera ta zauna ya kafe ta da ido. Ɗauke kai tai tana kallon wani sashin, ya yunƙura zai tashi da sauri ta iske shi. Zauna jikinka babu ƙwari please. Kallon da ya yi mata ya sa ta yi murmushi, ya kamo hannunta ya ɗago fuskarta tare da nufar bakinta. Ta kau da kai sai ya girgiza kai. Zuciyata ko da yaushe taki ce. Please Sophie na, kar ki ƙara tafiya ki bar ni. Jikinta ya yi sanyi sosai. Idonta cikin nasa. Sadiq, na yi maka alƙawari ko da yaushe zan ci gaba da yi maka murmushi. Na sadaukar da rayuwata ga baki ɗaya zuwa gare ka. Insha Allahu zan ci gaba da kasancewa da kai kuma zan ci gaba da baka kariya a koda yaushe. Amin Sophie na, na gode. Bai saki hannun ba ya ci gaba da kallonta. Gabaki ɗaya bugun zuciyarsa ya sauya. Washegari da safe duk wanda ya zo dubiya sai ya iske mara lafiya garau, nan suka tasa shi da zolaya tun baya ramawa har ya soma ramawa. Shi kansa dakta ya yi mamaki matuƙa. Lallai ya tabbata so linzami ne a wata gaɓar. Tsayin kwanaki 4 suna asibiti masha Allah ya warke sosai. Zuwan Lubna ɗaya, hakan ya sa Momi ta dinga yi wa Sadiq mita kan ya hukunta Lubna. Nan shi kuwa ya yi bakam, a ganinsa lokaci ya yi da Momi za ta san da bambanci tsakanin matar Sadiq. A ranar kwana na 5 ne da yammaci sai ga Cucu ta sake zuwa duba Sadiq, abin mamaki Dadi ne ya kawo ta. Safiya ta so sharewa amma da Dadin ya fita Sadiq ya bi shi, sai ta muskuta ta dube ta, antina ya dai na ganki da daɗin mu? Bari ke dai ɗiyata, ai ni zuwanki wata rahama ce a gare ni wallahi. Ban gane ba anti. Safiya, tun ranar da muka haɗu da Dadi a nan asibitin yake bibiyata. Ban san ya aka yi ya san gidana ba, kwatsam ranar hutun mako ya kawo min ziyara. Tare da bayyana min ƙudurin shi wai aure na yake son yi. Aure anti? Ta furta gabanta na tsananta faɗuwa. Har ga Allah duk da cewar tana son Cucu, tana tausayinta amma ba ta so a ce ta silarta za ta samu abokiyar zama. Kanta ya sara ta yi saƙaro. Safiya, ke ma ba kya maraba da ni cikin ahalinki ko? Ban cancanta ba, na gaya wa Dadi ni ɗin ban da kowa. Kuka ya ƙwace mata ta ci gaba, ban ɓoye masa wace ce ni ba Safiya amma ya ƙi fuskantar manufata.
Wa zai fuskance ni? Tausayinta ya zurga wa Safiya, tana shirin magana aka turo ƙofar. Dadi ne da Sadiq. Ya nuna Cucu. Ka gani ko Sadiq? Aisha ta ƙi fuskantar abin da nake nuna mata, wai ita kar a ce ta silar matar Sadiq aka yi wa maman Sadiq abokiyar zama. Saboda Allah sai a ƙi aikata sunna saboda surutu. Kan Safiya a ƙasa tsabar mamakin da ya shige ta, kukan Cucu na ci gaba da karaɗe ɗakin. Ta sassauta murya ganin Dadi ya fita a zuciye. Don Allah anty ki yi haƙuri ki daina kuka. Wallahi ina maraba da ke cikin ahalina kuma kowa zai so ki shigo cikin ahalin shi domin ke ɗin wata baiwa ce daga Ubangiji. Wallahi abin da kike tunani insha Allahu ba zai taɓa faruwa ba, kar ki damu. Haka ne Safiya, don Allah antinmu ki yi haƙuri. Ki auri Dadi na. Sofi na rarrashe ta, bari in je wajen Dadi. Yana fita ta saki ajiyar zuciya, anty kin yi shiru, Safiya kenan. Wato a so dadinku, kun fiye son kanku. Dadinku ma burinsa kenan, ko kunya baya ji tsoho da shi. Anty, ai baki sani ba yawan shekaru ko tsufa ba sa zama kariya daga kamuwa da ciwon so, amma a wasu lokutan so yakan yi tasiri a kan tsufa ko yawan shekaru. Kai Sofi, in ji wa? Majnun Laila, ƙarshen so. Suka yi dariya ga baki ɗaya daidai lokacin Dadi ya shigo yana dariya, suka yi sallama ya ɗauke ta ya wuce. Bayan tafiyarsa Sadiq ya dube ta yana dariya. Oh Daddy na love. Ta jefa masa chocolate ɗin hannunta. Ka ji daɗi to? Sosai ma. Muna son kid, Mommy kuma ta daina. Ashe ma ta daina? To tana yi ne? Faɗa min. Ke dai zauna, wallahi Friday ta sama ɗaurin auren. Kai my man, da wuri haka? Ta faɗa tana zaro ido. Ke dai zauna ki yi sake. Ki ga sakiya, ke ma fa ba za ki wuce gida ba wallahi, daga nan sai gidan Sadiq. Tab ka ji ka, wallahi wayo ne ma wannan. Please Safiya, kar mu yi haka da ke wallahi. Yanzun kawai sai na bi ka zungui-zungui? A'a. Shi kenan Sadiq, Allah ya sa mu dace. Amin tawan. Washe gari aka ba su sallama kai tsaye gida suka wuce. Abin mamaki gidan danƙam da mutane. Bata tsinke da lamarin ba. Har da Momi, Mamma da Mama da Umma Abdul da Sana da kuma Tima. Sosai aka tarbe su da murna. Ta wuce ɗakinta, tana shiga ta saki ajiyar zuciya. Yaushe rabon da ta samu zama a ɗakinta? Sai da ta yi wanka ta fito aka kawo mata abinci ta ci cikin danginta tana nishaɗi da walwala. Ƙarfe 4 kowa ya haramar tafiya gida, gidan ya rage daga Hajja da Jidda sai Safiya da kuma Momin Sadiq. Har zuwa lokacin bata ga Lubna ba, tana ta mamakin. Momi na ta ƙara janta da hira tun tana mamaki har ta kau da mamakinta. 6 daidai Lubna ta yi fakin ɗin motarta, a gajiye take liƙis, daga wajen malamin mominta take. Ya gama latse ta tare da bata wani kwali ta rambaɗa ido da tare da bata wani kwalli ta rambaɗa a ido da sunan wai Sadiq na haɗa ido da ita an gama. Ai kuwa tana yin fakin ta hango sashin Safiya a buɗe. Da gayya ta ƙi bi ta sashinta, ta biyo ta hanyar falon Safiya, tana tafiya tana taku. Tamkar mai tausayin ƙasa, ga taunar cingam na tashi ƙas ƙas. Ta kalle su ta watsar tare da yunƙurin wucewa. Lubin Momi, babu ko gaisuwa? Muryar Momi ta katse ta. La ashe akwai mutane, ai na ɗauka kaji ne a zaune. Uwarki ce kazar Lubna. A'a, dakata Momi, wallahi kar ki zagar min uwa. Wallahi zan iya komai a kanta. Uwata ba kamar uwar kowa ba ce ba. Lubna, ba ki da mutunci? Au, mamaki kike? Sadiq da ke tahowa ya yi murmushi ya tare Lubna da murmushi a kan fuskarsa. Oyoyo Lubina. Ta yi saroro tare da dubansa, amma da ta tuna kwallin da ta saka sai ta saki murmushi, oyoyo. Ai sai su Momi suka zamo 'yan kallo. Ba kunya ya bi Lubna sashinta suka shafce. Shiru malam ya ci shiru har Momi ta gaji ta wuce gida. Safiya ma jiki a sanyaye ta wuce sashinta tana takaicin abin da Sadiq ya yi. Bata ƙara takaici ba sai da saƙonsa ya shigo wayarta, kar ki jira ni, ki kwanta akwai aikin da zan yi. Tana gama karantawa ta rintse ido. Hawaye suka kwaranyo mata, haka ta kwana tana mamakin Sadiq. Washe gari tun asuba ya mata text message ta haɗa masa breakfast. Kamar ta ƙi haɗawa amma da ta tuna sa ta yi sai ta yi yadda yake so. Ƙarfe 8 ya fito cikin shirin ofis, Lubna na bayan shi tana karairaya. Bata ko kalli ƙurar da ta ɗauko su ba, ta rusuna ta gaishe shi tare da wucewa sashinta.
Ya raka ta da wani irin kallo kawai ya girgiza kai ya yi murmushi. Karab Luby ta kama shi yana satar kallonta sai ya matse. Yana gamawa ya miƙe ya wuce wajen aiki, haka lamarin ya ci gaba da gudana. Tsayin kwanaki 10. Zai kwana 2 a ɗakinta, amma ko hannun Sophie baya kamawa, hakan ya ɓata ranta, ganinta kawai akwai abin da yake nufi a kanta. Ga wata sangarta da take, komai ta yi baya hukunta ta, sai ya ƙyale ta, ga wani tashen rashin kunya da take wa Momi ko a jikin shi. Da gayya take kiran waya tana yi mata tijara, kullum Momi na hanyar kawo ƙara amma sai dai ya ce a yi haƙuri, ƙuruciya ce. Momi takaici ya ishe ta, ga maganar auren Daddy da ta samu sama taka. Ta yi yunƙurin tada balli, Daddy ya nuna mata jan ido. Rawar ƙafar da yake yi kan auren ya fi komai ɗaga mata hankali. Amma da ta ga babu sarki sai Allah sai ta miƙe ƙafa ta kwantar da kai. Ake komai da ita. Safiya kuwa ganin za su raina mata wayo ya sa ta daina girkin kwata-kwata, shi kuma bai nemi jin dalili ba. Lamarin ya ba ta mamaki amma ƙoƙarin kau da shi take gudun faɗawa matsala tunda ba ita kaɗai ba ce. Ranar aka ɗaura auren Daddy da Aisha Cucu, ɗaurin auren ya samu halartar mutane da dama. Ranar tana da Tima da kuma Ummu a gidan Safiya suka yini suna ɗebe mata kewa saboda ta daina fita. Saboda ta daina fita cikinta ya yi wani irin girma. Suna zaune suna hira Sadiq ya shigo gidan ya ƙare musu kallo. Ya tuntsire da dariya. Sana kuwa a kufule ta ce, kun wa Momi kishiya ko? Hmm. Ai Momin Jiniyo ke ma kallon ku nake ina tausaya muku saboda gaskiya da sake. Tun da aka wa maman Sadiq da matar Sadiq abokiyar zama, to ko kuma sai an yi muku. Safiya ta watsa masa wani rikitaccen kallo, jikinsa ya yi sanyi, ya yi ta maza kawai yana duban ta. Yana shirin magana aka banko ƙofar ɗakin, Momi ce. Momi ce take huci kamar saniya ta shigo falon, duk suka haɗa baki wajen gaishe ta. Bata amsa ba sai muzurai take kamar an jijjiga ɓera a buta, idanunta na zaga falon kamar mai neman wani ɓataccen gwal. Cikin sa'a ta sauke su kan Safiya, ai kuwa a masifance ta yi kanta tana nuna ta da yatsa. Safiya, dama ba ki da mutunci? Ni za ki nuna wa bariki, ki ɗauko riƙaƙƙiyar karuwa ki sa mijina ya aura? Jikin Safiya ko'ina rawa yake yi, fahimtar hakan ya sa Sadiq ya dawo kusa da ita ya riƙe hannunta. Ki nutsu Safiya please, kar ki biyo Momi. Ku yi sa'insa don Allah. Ta sunkuyar da kai ƙasa tana mamakin halin Momi, wai yaushe matar nan za ta san Annabi ya faku. Ba ta yi aune ba ta ji an ƙwace hannunta daga na Sadiq, tana ɗago kai ta ga hannun Momi na shirin marinta, a sukwane ta sunkuya. Ta sake kawo mata wani bahagon marin, carab suka ga an riƙe hannunta. Gaba ɗaya suka bi wanda ya aikata hakan da mamaki. Ta saki hannun tare da faɗin, haba Hajiya Kundum, wai ke yaushe za ki girma ne don Allah? Ki ta zubar wa yaranki da kanki ƙima? Hajja ki bar ni in ɗau mataki. Wai ni matar Sadiq za ta tozarta? Wallahi Sadiq ka zaɓa ko ni. Cikin sauri Hajja ta rufe mata baki. Shigowar Lubna ya ja hankalinsu suka dube ta. Tana tahowa tana tafi raf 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 raf. Wonderful mommy. Ashe kin samu abokiyar zama, masha Allahu, kuma ta silar matar Sadiq. Gaskiya Safiya yau ɗaya kin burge ni. Ashe ɗan talaka na da ƙumaje a filin ɗaukar fansa. A zuciya Momi ta kanta tana bala'i, Lubna, ni za ki yi wa ɗiban albarka? A'a Momi. Kawai mamaki nake, ina ikon naki da gadarar, ina taƙamar malaman, yau ke aka yi wa kishiya? Mamaki takaici ya kashe mazauna falon, Sadiq ya kasa kataɓus sai dubansu da ido yake. Har ta gama tijararta ta wuce sashinta, Hajja ta ja Momi, Mudi direba ya maida su gida tare. A hankali ya sauke idonsa kan Safiya, Sophie, enough Sadiq. Wannan game ɗin ya ƙare wallahi. Ka bani kunya ka bani mamaki. A gabanka Lubna ke faɗa wa Momi magana son ranta amma ko a jikinka, me kenan? Ya rantso ido ko me ya tuna sai ya yi murmushi. Ina ruwanki Sophie, ke bare ce cikinsu. Tsakanin Momi da Lubna wa zai shiga? Ina ce ita ta kawo Lubnan nan cikinmu. To ki sa musu ido a gama game ɗin, maybe ke suka mayar 'yar ƙwallon nasu kike ɓaɓatunki. Bai sake tankawa ba ya wuce, ta saki baki tana bin sa da kallo. Dafa kafaɗarta da aka yi ne ya ankarar da ita. Ta juya suka yi ido huɗu da Ummu. Kamar yadda ya ce ki sa ido, to ki sa musu. Wala Allah yana da karsashin da ƙumajinki Bai kawo nan ba. Shi kenan Ummu, Allah ya sa mu dace. Ranar yini guda suka yi mata. Kulawa sosai ta samu a wajensa har yamma babu Sadiq. Sai da magariba ya shigo, waya shi ɗaukar amarya suka je gidan Abbu. A bakin Tsoban suka ji, Abbu ne ya zama wakilin Cucu. Sana ta dinga mamaki tun tana kaucewa tambayar ina iyayenta har ta kai ga furtawa Safiya. Ta yi murmushi kawai ta dube ta tana takaici, tambayar ki na yi, Mrs. Smile. Ba shi nake buƙata ba. Me kike buƙata to Masifatu? Wace ce Cucu nake son sani. Ɓoyayyen sirri ne, kamar ya bestie? Kar fa batun Momi ya tabbata. Wani mugun kallo ta watso mata. In ma ya tabbata sai me, ina ce dai mace ce kuma lafiyayya. Jikinta ya yi sanyi, ta ja bakinta ta yi gum. Ummu ta yi murmushi ta ce, ke Sana gaggawa. Ke kuma Sofi zurfin ciki da kwana-kwana wajen faɗar magana. Ban ga abin tada jijiya a nan ba, please madam, ki faɗa mana wace ce ita. Ajiyar zuciya ta saki, dukkaninku in kuka ji wace ce ita, ina so ku yi min alƙawarin ba za ku guje ta ba, ba za ku ƙyamaci tsatsonta ba domin ita ma ‘ya ce kamar kowa. Muna sauraron ki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.